Shi ma kaciyan mata yana cikin wannan kaciyan mata. An rawaito hadisi da ifi, duk malaman da suka rawaito, Abu Dawud ma da rawaito ya ce akwai mutum wani Muhammad bin Hassan, ya ce fa huwa mubham, ba san shi ba wanda ya rawaito cewa akwai wata mata ansariya tana yin kaciyan mata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wayin ta zo yi to kar ta zurfafa, ta yi sama sama. Hadisi ne ba ingantacce ba. Ana hadisin Abdullahi bin Abbas shi kuma cewa annal khitan lirrijal wa sunna wa mukrama lin nisa'i. Ibn Abbas shi ma lam yathbut, bai tabbata ba, ko da kina cikin risalan mu cewa yin kaciyar mata kamar karamci ne, bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me ba komai da babu matsala, amma kaciyar mata akwai matsala. Allah ya ce uhilla lakum lailatal rafasa ila nisa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hunna libasun lakum, matan nan fa su ne tufa gare ku, kuma ku ne tufa. A ashe mace tana neman tufa, tana neman namiji da za ta biya kanta buƙata ko? To duk macen da aka yanke mata wannan abun kuma akwai matsala wurin biyan buƙata, an raba ta da biyan buƙata. Dama abin da suke cewa suna yanke shi ne don ya rage ma mace sha'awa, ko ba shi ne dalilin ba? To waye ce ka rage mata sha'awa? Ita ma ba ta buƙatar ta biya sha'awar ta da miji na halal. Kai namiji a katse mai kan zakari zai yadda don ya rage mai sha'awa? So yanda ba za ka yadda a maka ba, bai halatta ka yi ma mace. To yana cutarwa, yana cutar da mata. To tunda an gane yanzu yana cutarwa, in an bi wannan hadis na gila, tunda yana cutarwa kuma gashi al'ummomi da yawa suna yi ba cutar da su, me ya kamata a yi? Sai a bar shi.